A karon farko bayan kotu ta saki Murjanatu Ibrahim Kunya kwana ɗaya da sakin nata, ta fito shafin TikTok ta magantu a shafin na TikTok kamar yadda kuke gani, kuma za ku ji abin da ta bayyana. Wanda cikin kalamanta ta nuna alhininta na rashin nasarar da jam'iyyar NNPP ta yi ƙarƙashin jagoran jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso. A daren wannan rana ta Asabar, Murjanatu Ibrahim Kunya ta fito cikin wani salo na ban tausayi tare da bin sharaɗai da ƙa'idojin da kotu ta shimfiɗa mata, inda ta yi magana a shafin sada zumunta na TikTok kamar yadda kuke gani, wanda ta nemi afuwar al'ummar musulmai na faɗin duniya kamar yadda yake a cikin sharaɗan kotu da ta yi mata hukunci da shi bayan sharar asibitin Murtala. Ta kuma ƙara da cewar yanzu ba ta da wani shafi na TikTok wanda yake a matsayin nata na karan kanta, sai dai na 'yan uwa da abokan arziki. Wanda kuma ta baje alhini kan rashin nasarar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a takararsa ta shugabancin Najeriya a babban zaɓe da aka gudanar. To amma dai bari ku ji abin da ta bayyana da bakinta.
Assalamu alaikum ga baki ɗaya al'umma Annabi Muhammad. Allah ya yi min fitowa jiya daga halin da na tsinci kaina. To kafin na fara cewa komai, zan yi wa mutanen mu 'yan Kwankwasiyya jaje akan abin da ya faru da mu na rashin nasara. So amma wanda Allah ya bashi, shi ma mu taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya sa ya kasance mutum ne adali, shi wanda zai tausayin talakawa. Mu dama buƙatar mu kenan. Amma maganar gaskiya, lokacin da nake cikin wannan halin da na ji irin kalaman da suka same ni akan Kwankwasiyya, cewar mu ne kamar na kusan na uku ma ko na huɗu, na shiga cikin tashin hankali ƙwarai matuƙa da gaske. Lokacin da ya kamata a ce ina waje, zan yi amfani kuma zan ba da gudunmawa ta sosai akan abin da nake so a rayuwata. So da yawa dama ina yawan faɗa mutane cewa ni ba 'yar siyasa ba ce ba, kawai dai ni ina ƙaunar Kwankwaso saboda Allah. So na so in yi amfani da dama ta wajen bayyana ra'ayina akan Kwankwasiyya da kuma jama'a, amma Allah bai nufa ba. Don haka ina haƙurƙurtar da mu baki ɗaya. Kuma duba da yanayi, kowa ya san halin da na tsinci kaina a daidai wannan time ɗin da za a yi wannan zaɓe na Kwankwasiyya. Sai dai mu ce dama Allah bai yi rabansa ba ne ba. Duk abin da ba rabanka ba ne ba, to ba za ka same shi ba, duk yanda ka kai ga ƙaunar shi. So na yi kuka, na yi kuka matuƙa. Sannan shi wanda Allah ya ba mu ƙasar, shi kuma muna nan muna ta yin addu'a, muna ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa ya kasance mai tausayi ne shi a gare mu. Allah ya sa kuma mai duba ne da yanayin da muke ciki. Allah Ubangiji ya kawo mana canji. Allah ya sa ya kula da mu kamar yadda Allah ya ɗauki amanar mu ya danƙa mishi. So ƴan Kwankwasiyya, ina taya mu jaje sosai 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 sosai. Kuma kar wannan abin ya sa a hassala ko a rinƙa furuci akai. A'a, shi Allah ya ga damar ba, to mu taya shi da addu'a, Allah ya sa ya mana adalci. Idan lokaci yayi, sai ku ga wani lokacin Kwankwasiyyar ta zo, ita ma ta yi. So dukkan mu musulmi ne. Sannan akwai magana na account, ana murza murza. Gaskiya ba ni da account ko ɗaya a TikTok. Hasali ma wannan account ɗin da nake yin bidiyo akan shi ba nawa ba ne ba, na ƙanina ne da ya buɗe shi, na karɓa na yi wannan bidiyon, amma ni ba ni da account a TikTok. Maganar gaskiya kenan. Really miss you. To jama'a, kowa da kowa ya yi haƙuri akan wannan abin da ya faru. Kuma duk wanda ya san cewa na taɓa yin wani bidiyo ko kuma na taɓa yin wani abin da zai ɓata mishi rai ko wani abu, dan Allah dan Annabi ku yafe min. Insha Allahu makamancin irin haka ma ba za ta ƙara faruwa da ni a rayuwar duniya ba. Kuma a wannan rayuwar da ake ciki, kai bawa fa ba sai an ce na gyara ba. Kai da kanka in kana hankali, akwai abubuwan da ka san cewa in na yi wannan abin bai dace ba, ko kuma in na yi wannan abin zai iya janyo wani abubuwa kaza kaza. Kuma wannan bidiyoyi da aka yi shi, an yi shi ne tun a baya. Duk wanda yake bibiyar shafukana ya san cewa na yi wannan bidiyoyin yanzu sun kai wajen wata 6 da yin su, ko wata 7 ma, amma ba su fi ba. So tun daga wannan lokacin daman na fuskanci ƙalubale sosai tun akan gida ma da gurin mutanen da muke mu'amala da su. Na shiga ƙalubale akan wa'annan bidiyoyin. So tun daga wannan lokacin na yi wa kaina hukunci, insha Allahu makamancin irin haka ba za ta sake faruwa ba. Sai gashi kuma sun ƙara dawowa sababbi, sun ƙara janyo min wata matsalar ta daban. So don Allah, duk wanda ya san cewa bidiyoyin nan sun ɓata mishi rai, kuma ba ma iya wa'annan bidiyoyin ba, da sauran wa'ansu bidiyoyi, so don Allah don Annabi ku yi haƙuri, ku yafe min. Sannan duk wanda yake jin ɓacin rai akan wannan abun, ku yi haƙuri. Wata rana sai labari, labarin ma ba za a yi ba. Ai shi Allah ba ruwansa, kuma Allah koyaushe yana tare da bawansa. Kuma sallan mu Shi muke yi wa, kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ka cika mana burinmu. Allah, mugun ji mugun gani, Allah ya kawar da mu. Allah, duk mai nufan mu da wani abu, Allah Ubangiji kar ka bashi nasara akan mu. Allah, kar ka sa kowa da wanda baya ƙaunar mu ya ga kukan mu. So dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi Muhammadu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a yafi juna. Komai da komai ya zo ƙarshe, komai da komai ya wuce cikin hukuncin Allah. So kamar yadda na faɗa muku, zan ƙara maimaita muku, ba ni da account a TikTok. A daina cewa ina da account. Ga baki ɗaya account ɗina, duk masu bi na kun san an haɗa wani kunku suna nan, daga kai posting za a yi report ɗin account ɗinka, a yi banning ɗinsa. So ni kuma wannan abin ne gaskiya ba zan iya ɗaukan wannan excuse ɗin ba da ka buɗe account a yi banning ɗinsa. Shi yasa ga baki ɗaya ma na haƙura da buɗe TikTok account ko wani abu. Ni inda na san cewa confirm shine account ɗina, ni nake control, ni nake using, ba a TikTok bane gaskiya, Instagram ne. Wannan ma ba account ɗina bane. Wannan abin da ya kawo ni, zan ba ma mutane da na san na ɓata ma rai akan wannan abubuwan, da wanda kuma suka ji haushi akan abin da ya faru da ni, duk in ba kowa da kowa haƙuri, komai ya wuce. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Durƙusawa ba gajiyawa bane ba, wata ran sai labari bi iznillahi subhanahu wata'ala. To dan Allah dan Annabi, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Wannan ya zo ne kwana ɗaya tak bayan da kotun addinin Musulunci da ke zamanta a filin hoki ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halilu ta sallami Murjanatu Ibrahim Kunya bisa hukunci guda biyu da kotun ta yanke mata, tare da wasu sharaɗai na yarjejeniya ƙwaya tara da aka yi da ita da gwamnatin jihar Kano.